To gaskiya don Allah ku taimaka ma rayuwata, don Allah, don Allah, duk wanda adda abun taimaka ma rayuwata, don Allah ya taimaka mini, ina neman taimako sosai. Don Allah ku taimaka mini, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, don Allah ku taimaka ma rayuwata, don Allah, ba don halina ba. Don Allah ku taimaka ma rayuwata, ko Allah na sa in take ma wagga lalura, wallahi ina cikin yanayi. Wallahi babu yadda za ni, don Allah ku taimaka mini, don Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Babu abun da ke min daɗi, wata rana in ji na yi kuka, na yi kuka, na gaji, sai in ji kamar dai ma in sha wani magani in mutu in huta, don ban jin daɗin rayuwa.
Cuta da ke damun ki wadda ta ɗauki tsawon lokaci tana addabar rayuwarki. Kawo yanzu shin wace irin cuta ce likita ya ayyana cewa tana damun ki?
Gaskiya matsala ta mai nauyi wadda ni ma karan kaina ban san da mata suna ɗauke da irin wagga matsala ba sai da Allah ya kawo mini ita. Gaskiya ina fama da matsala ovaries ɗina, a turanci ake ce musu ovaries, amma a hausance ɗiyan marina. Idan namiji yake da ɗiyan marina, ashe ko mu mata muna da suwa. To suna na ba su da lahiya kwata-kwata. Abin ya tashi gaskiya kamar a shafe.
In gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
A sai da ke aka ce duniya ana ta wani kama.
A ana rawa biki na taho in gaishe ki lahiya uwar jiki.
Zara'u Shehu, wata matar aure mai shekaru 29 a duniya, ta shafe tsawon shekaru 10 tana fama da wata cuta mai tsanani a ɗiyan maraina da ake kira ovaries a turance, cutar da ta jefa rayuwarta cikin hali na matuƙar damuwa. Yanzu haka ta bayyana buƙatar agajin kuɗi domin samun damar yin aikin tiyata da likitoci suka ce shi ne kawai mafita. Zara'u ta bayyana cewa tun shekaru da dama tana fama da ciwo a ciki da jini marar tsari wanda ya ɗauki hankalin likitoci, inda daga bisani binciken da aka gabatar ya tabbatar da cewa ovaries ɗinta sun lalace kuma suna buƙatar a cire su. Na sha wahala, ciwon baya bari na in kwana lafiya, sau da yawa sai na kwana a asibiti ko kuma a ɗakin jinya. Likitoci sun ce lallai sai an cire ovaries ɗin gaba ɗaya domin kada cutar ta rikiɗe zuwa barazana ga rayuwata, in ji Zara'u cikin murya mai rauni. Bayanan likitoci daga asibitin tarayya ta FMC da ke birnin Kebbi sun nuna cewa aikin na buƙatar kuɗi da suka kai naira 500,000 zuwa 750,000, amma Zara'u da mijinta ba su da ikon samar da wannan maƙudan kuɗaɗe a yanzu. Mun yi iya ƙoƙarinmu amma har yanzu abin ya gagare mu. Yanzu haka muna roƙon jama'a da masu hannu da shuni da su taimaka. Rayuwata na cikin hatsari. Ta ƙara da cewa haka a lokacin jawabin hawaye na zubo mata. Yanzu haka dai Zara'u na zaune a gida cikin rashin lafiya, tana jiran a samu kuɗin da za a kai ta tiyata kafin lamarin ya kai ga sanadiyyar rayuwarta.
Sunana Zara'u Shehu. Ni 'yar jihar Kebbi ce a ƙaramar hukuma ta birnin Kebbi. Na zo da bayani game da ina neman taimako don Allah zuwa ga 'yan uwana musulmai maza da mata, wanda duk adda abin taimakawa ya taimaka ma rayuwata. Gaskiya ina ɗauke da ciwo wanda an yi magani, an yi magani ƙasa, yanzu da shekara 4 cikin ta 5 ina fama da lalura. Na yi kwanci asibiti gaskiya wajen so shidda ko bakwai. Ana cewa aiki, aiki, kuma ba a samu nasara a kai ba don saboda harkokin sai a hankali. In an ka sha magani abun ya ɗan yi dama sai a koma gida. Kuma abun ya taso kuma sai a koma asibiti. Yanzu ga dai an kai ƙarshen magana, insha Allahu za a mini aiki. To ina neman taimako don Allah, duk wanda Allah ya hore ma ya taimaka min don Allah, ko ina samu a taimaka ma rayuwata. Gaskiya bani da lahiya sosai, wallahi ina fama da matsala.
To, ga shi ke zo wannan gidan talabijin domin a tallafa miki ko za a samu ɗaya daga cikin masu yi don Allah daga misali 'yan kasuwa, manyan 'yan siyasa, masu kuma riƙe da madafun iko a nan jihar Kebbi da ma ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Shin wannan matsala da kika fama da ita ainihin kawo wani lokaci ta ɗauka tana damun ki?
Gaskiya matsalar na ɗauki tsawon shekara cikin ta 5 da sanda aka gano ta. Amma san tana cikin jikina kamin a gano ta gaskiya na yi tsawon shekara 10. Amma yanzu shekara 4 cikin ta 5 da Allah ya sa an ka dace, an yi na gargajiya, an yi na gargajiya, ana waɗin iska iska ba iska na ba. Matsala ɗaya ta cikin ciki na kuma gaskiya ina adda matsala. An ce ƙarshen ta yanzu sai an kai da mini aiki an ɗebe mini ciwon, kuma sa'annan ba ni da abun da zani, kuma mai gidana gaskiya ba da ƙarfi don saboda ya yi magani iyaye sun yi, yanzu ga shi na zo don Allah a taimaka ma rayuwata don Allah.
To, yanzu misali kin ɗauki tsawon lokaci kamar yadda kika yi bayani a wannan matsala. Shin kina da ɗiya?
A'a, gaskiya ba ni da ɗiya.
To, baya ga wannan, ita asibitin da kuka je inda za a miki aiki, me likitan ya ce?
Likitan ya ce gaskiya za gwamma a mini aiki a raba ni da ciwo. Ya ce za a mini aiki amma kuma sai in mun mun shirya. To yanzu gaskiya likitan ya ce yana buƙatar mana mu shirya mu samu ko 500,000 haka mu zo da su. Don saboda gaskiya maganin ma ya mini yawa da nake sha a tsawon shekarun da an gaito. Ƙarshen ta an ce ya taɓa mini abubuwa kuma daga ciki waɗanda ba a san da su ba, don hotunan da an kai ta yi, mun yi hoto, mun yi hoto babu iyaka. Kuma yanzu ma ƙarshen ta gaskiya abubuwan dai sai a hankali.
To yanzu kila masu kallo suna iya tambaya ko za su yi mamaki wannan cuta da ke damun ki wadda ta ɗauki tsawon lokaci tana addabar rayuwarki. Kawo yanzu shin wace irin cuta ce likita ya ayyana cewa tana damun ki?
Gaskiya matsala ta mai nauyi wadda ni ma karan kaina ban san da mata suna ɗauke da irin wagga matsala ba sai da Allah ya kawo mini ita. Gaskiya ina fama da matsala ovaries ɗina, a turanci ake ce musu ovaries, amma a hausance ɗiyan marina. Idan namiji yake da ɗiyan marina, ashe ko mu mata muna da suwa. To suna nawa ba su da lahiya kwata-kwata. Abin ya tashi gaskiya kamar a shafe. Wani lokacin ma ina har da suma, wallahi ƴan uwana suna ta kuka, ni ma zan yi ta hayyacin kaina, ba na iya zama, ban iya kwanciya, daidai da komi zan yi abun ya tashi wata ranar ko fitsari zan yi da tsaye da zan yi shi, wallahi komi ban iyawa. Ƙafafuwa na gani nan dai kawai babu abun da ke min daɗi. Wata rana in ji na yi kuka, na yi kuka, na gaji, sai in ji kamar dai ma in sha wani magani in mutu in huta, don ban jin daɗin rayuwa. Abin ya dame ni gaskiya sosai. Ina ta fama, ina ta fama, don Allah ku taimaka ma rayuwata, don Allah ba don halina ba, don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gaskiya don Allah ku taimaka ma rayuwata, don Allah, don Allah duk wanda adda abun taimaka ma rayuwata, don Allah ya taimaka mini, ina neman taimako sosai. Don Allah ku taimaka mini, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, don Allah ku taimaka ma rayuwata, don Allah ba don halina ba. Don Allah ku taimaka ma rayuwata, ko Allah na sa in take ma wagga lalura, wallahi ina cikin yanayi. Wallahi babu yadda zani, don Allah ku taimaka mini, don Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Duk wanda ke son taimakawa Zara'u Shehu zai iya tuntuɓar lambar wannan kamfani 07038149424 ko kuma ta hanyar asusun ajiyar bankin wannan kamfani